An la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Ƴan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai tarin albarka. Wannan shirin da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Lallai halin mutum jari ne gare shi, jari ne gare shi a nan duniya, domin zai rayu cikin salama, zai rayu cikin mutane, ba a zagin shi. Ko da za a zage shi, sai dai magabta kawai su zage shi, amma mutanen kirki za su zauna da shi lafiya. Sannan kuma zai samu arzikin duniya, kuma jari ne gare shi a lahira, tunda an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama me ke saurin shigar da mutum aljanna, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce imani da kyawun ɗabi'a. Allah tabaraka ta'ala ya azurta mu da kyawawan ɗabi'u. Ni jagoran shirin a wannan lokacin sunana Abdulrahman Sani Yakubu Zaria, kuma yau na samu canjin bakon shiri, domin yau bakon shirin nawa sunan shi Malam Umar ko Sheikh Umar Shehu Zaria.
Kaɗan juya sunan kaɗan.
Akar makalla, barkanmu da shigowa studio.
Barkanmu da warhaka, Dr. Abdulrahman.
Barakallahu fikum. Mun kasance a shirye-shiryen da suka gabata bakon shirin namu Dr. Umar Garba Dokaji, sai kuma muka samu bakuncin Sheikh Umar Shehu Zaria, sai muka ce to me zai hana mu dan samu mu karɓi bakuncin shi ya sharrafa mu, mu ma mu dan dana mu samu haske daga cikin hasken da Allah tabaraka ta'ala haskaka shi da shi. Idan masu kallon mu ba su manta ba, muna bibiyan ɗabi'u da halaye ne na gari, har muka gangaro muka zo muna bayani akan ɗabi'ar shugaba ko jagora da na ƙasa da shi, oga a wurin aiki ko a gona ko a gida ko a ina ne ma, da masu mishi aiki a ƙasa a ƙarƙashin shi. Shin yana biyan su albashi lokacin da ya kamata ya biya su albashinsu? Yana biyan su haƙƙinsu a lokacin da ya kamata ya biya su haƙƙinsu, ko yana tauye musu haƙƙi? Sa'an nan kuma duk abin da suke mishi yana kawar da kai, yana kyautata musu, ko yana ƙwaran su, yana zaluntar su? Mun kawo ayoyi da hadithai da yawa, har Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithi yake cewa idan Allah tabaraka ta'ala ta shi alƙiyama, ba wani ɗan aljanna da zai shiga aljanna a hannun ko kuma a tare da wani ɗan wuta akwai wata ko wani zalunci ko wani haƙƙi na ɗan aljanna, sai an ƙwato wannan haƙƙi na ɗan aljanna an bashi. A daidai lokacin da ba wanda zai shiga wuta kuma a cikin 'yan aljanna akwai wanda ake bi bashi ko kuma akwai wani haƙƙi na ɗan wuta a wurin shi, sai an ƙwaci wannan haƙƙin an bashi, saboda al'amura a samu balance, a samu daidaito. Hatta wa'inda ba mukallafai ba, ba a kallafa musu wato aljanna ko wuta ba, kuma ba a kallafa musu lada ko zunubi ba, wato dabbobi su ma wanda ya zalunci wani sai an rama mishi. Haka addinin mu yake. Saboda haka muna ta bayani, muna ta bayani, har muka gangaro muka zo wurin ta'amulin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda suke aiki a ƙarƙashin shi. Babban misali shine Anas ibn Malik radiyallahu an. Anas ibn Malik, shi Malik din mahaifin Anas, ya gudu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, saboda baya son musulunci, sai ya gudu. Ina ya tafi? Oho, ya je can ya hallaka. Sai mahaifiyar Anas, Ummu Sulaim, ta haifi Abu Talha. Abu Talha sunan shi Yazid ibn Sahal ibn al-Aswad, sunan Abu Talha kenan. Saboda haka ta haifi Abu Talha, shine ya riƙe Anas, kuma Ummu Sulaim ta zauna da Abu Talha. Akwai kisan su da yawa. Almuhim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madina, Abu Talha ya ɗauki Anas ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce khadimuka Anas ya Rasulullah. A wata riwayan ita Ummu Sulaim din ce ta ɗauki Anas ta kai shi, zai yi sun tafi tare ne, aka ce ga khadiminka Anas ibn Malik radiyallahu anhu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Sai ka ce Anas yaro ne mai ƙwaƙwalwa, mai dibara, zai iya maka hidima. Su kuma suna son samu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Anas ibn Malik yake cewa na yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10, bai taba zagi na ba, bai taba duka na ba, bai taba mun tsawa ba. In yi abu ya ce me yasa kai abu kaza, bai taba ba. Na ƙi yin abu ya ce me yasa ka ƙi kaza, bai taba yi ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas, Anas zo in aike ka. Anas ya ce wallahi la adhhab, ya ce wallahi ba za ni ba. Ya ce wa fi qalbi ana adhhab, a cikin zuciyata ba yana son in tafi. Na zo na tafi aiken. Ya ce na je na tsaya ina ta wasa da yara.
Ina ta wasa da yara kawai sai na ji an kama kunna ta baya ana cewa, "Kai Anas, ka tafi inda na aike ka." Wannan ta'amuli ne, wato wannan mu'amala ce, wato abin koyi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin koyi. In kai ne, ya za ka yi? Idan kai ne ka aike, ka ce wani zuwan aike ka, ya ce wallahi ba za ni ba, wani irin hukunci za ka yi mishi? Kuma ka aike shi je ya zaman shi, ya je yana wasa, ka zo ka same shi. Idan mu ne, na tabbata yaro sai dai ji saukan tsumagiya kawai a bayan shi. Amma Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ya ce, na ji kawai an kama kunni na ne ana, "Kai Anas, tafi inda na aike ka mana." Wa'innan halaye da ɗabi'un muke son mu fito da su. Bakon shirin a yau ina son ya mun fashin baki, ya mun sharhi akan wa'innan hadisai na Anas da na jawo da wa'insu ma hadisan da za su zo insha Allah a cikin wannan shirin. Akan wakala, bismillah.
Dr. Abdulrahman, barka da warhaka.
Barka mu da wannan lokaci.
Sannu da ƙoƙari.
Yawa, sannu malam.
Ka ambaci Zaria, ƙasa mai daraja.
Gaskiya ne.
Madinan Najeriya.
To.
Yadda Madina ke da dabine, haka Zaria ke da ado da rimaye.
Gaskiya ne, akan wakala. Kar su ce muna kabilanci fa.
To kan sa hana mu gurasa kuma tunda muna Bauchi ko muna masa kai, afwan.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Kanawa ne za su hana mu gurasa.
Kwarai da gaske. Masha Allah. Wato Malam Abdulrahman, sai na ji kaman kar ka tsaya da magana.
Na'am.
Saboda muhimmancin bayanan da kake yi da kuma alakansu da rayuwarmu ta yau da gobe.
Gaskiya ne.
Kuma mun sani dai tun a farkon magana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da abin koyi mai kyau a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a tare da shi mu'amalarsa, ibadansa, komai nashi na rayuwa. Babu abin yasarwa, babu abin da za a ɗauka a yi nadama.
Sam sam.
Wannan ɓangare da aka ɗauka gaskiya na yi farin ciki da jinsa, saboda ɓangare ne da da yawa ake mantawa da shi kuma ba a muhimmantar da shi, tare da cewa kamar yadda Allah ke faɗi ne ga mutane, tahsabunahu hayyinan indallahi azim.
wa huwa
Akwai abin da mukan ɗauke shi ba bakin komai ba, amma fa a wurin Allah abu ne wanda yake babba. Ka tuna ba mai hidima ba, kana da hadisin magen da ta shiga wuta saboda kyanwa. Dabba.
Matan da ta shiga.
Matan da ta shiga wuta saboda kyanwa da ta tsare.
Haka ne.
To ƙarƙashin wannan hadisi da ka
Da karuwar da ta shiga aljanna kuma.
Da kuma karuwar da ta shiga aljanna saboda kyautata ma Wanda ai kare galibi abin da aka san shi da shi a cikin al'umma yana hidima.
kare.
Shi yasa aka yi mana uzuri, dabba ma kenan da ke hidima, an hana mu ije su, shari'a ta kyamaci ije shi, amma in ya zanto yana da hidima ta musamman, kaga ana uzuri da shi ta farauta ko gadi ko makamantansu. To ashe kaga waɗanda suke hidima mana ɗin nan ba abubuwan yarwa ba ne har a dabbobi, ballantana a shigo cikin mutane. Abu uku ya zo min da kake bayani a yanzu dangane da abin da ya shafi wannan hadisi na Anas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ni ina ga su ni suka fara amfanarwa kafin masu saurare na. Na farko shine a cikin hadisin idan mun kalla da kyau, musulunci ya nuna mana cewa sharaf ne, daraja ne, matsayi ne Allah ya sa wani yana ci a ƙarƙashinka.
Gaskiya ne.
Da Allah ya ga dama kai ne za ka yi ma wani.
Sosai.
Amma duk yanda aka ce wani yana ƙasan mutum, yau ko ya yake kuma ko me yake samu, ko mun kankanta abin da yake samu, to abin da ya kamata ya zo ma duk musulmi a rai shine kai din Allah ya ɗaga darajanka, sai dai in kai ka zubar da darajas. Bayan karramawa da aka yi mana zama mutane, wa laqad karramna bani Adam. Na biyu, Allah subhanahu ta'ala da ya ga dama zai aiko mu kowa arzikinsa daga sama. To amma saboda ya fifita wasunmu, ya buɗe musu ƙofofin alkhairi, ba dan ya matsa musu ba. Dan mun kalle shi a matsayin matsawa, za mu yi ma Allah butulci.
Gaskiya ne.
Don Allah ya ba mu abin da ba za mu iya biyan shi ba. Yau Allah ya ba mutum abin da shi yake wadata har ya wadatar da wani. Ga kuma lafiya, ga hankali, ga imani da aka bayar, duk ba za su biya wannan ba. To abin darasi na farko shine, kaga yanda Allah subhanahu ta'ala ya sa Anas a ƙasan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ya nuna ƙara daraja, ɗaga darajar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Ta yaya?
Gashi na yana ci a ƙarƙashinsa.
Eh, na gane.
Yana yi masa hidima, yana umursansa da kyakkyawa.
Na gane.
Inda za ka haɗa hankalin Anas ɗin da ya zauna a ƙasansa da na sauran yara ire-irensa a lokacin, ba za ka gansu daidai ba.
Sam, abadan. Saboda wannan tarbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyance shi.
yawwa, matsotsan inda suka tsotso Akwai bambanci.
akwai bambanci. Gaskiya ne, gaskiya
To ashe kaga ya samu wannan nagartan ne Saboda an sa shi a ƙasan mai daraja.
Gaskiya ne, na fahimci, na fahimci.
Kuma Yawwa, mai darajar nan sallallahu alaihi wasallam shi aka ce mai koyi da shi.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
To dan me idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai haƙuri ya riƙe kunnen Anas yana yaro, wanda ba shi kaɗai ba, ga ya Aba Umair ma fa'alan Nughair, yaro ƙarami da yake ya kira shi da kira ta girmamawa.
Kanin Anas din ya mishi alkunya.
Ya masa alkunya. Kaga duk wannan ƙauna ce tare da ka san dai yanzu cikin hadisin na farko kaga dai wautan da ma Anas din yayi cewa shi bai su ba zai je ba.
Ya ce sai da ya rantse ma, ya ce wallahi la adhab.
To yaro shi gaskiya gare shi kamar littafi.
Eh, haka ne.
Kamar littafi.
Ya ce wa fi qalbi an adhab, a cikin zuciyar shi zai je ba.
Yawwa, to wannan kaga shi saboda yarinta ne ya bayyana. Amma idan mutum yana cutar da waɗanda suke aiki ƙarƙashin shi, ko da sun saki mai fuska, abin da Bahaushe ke ce ma ne Musa a fuska, Fir'auna a zuci. Ba zai zamto suna da wani fatan alkhairi a tare da shi ba.
Akan wakalla da kai magana akan wanda suke cutar da masu musu aiki. A shirye-shiryen baya ne da Dr. Umar mun taɓa wannan ɓangaren. Ina son kai mana ƙarin bayani. Mutum ne yana tuƙa ka matsayin direbanka, amma baya jin daɗin mu'amalanka, kana cutar da shi, kuma direbanka ne. Ba ka tunanin wata rana ya ƙoƙari ya cutar da kai ko ya hallaka ka da motar?
To gaba
Ina zuwa. Abu na biyu, suna dafa maka abinci. Za su dafa abincin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba su, ko ku zauna ku ci tare, ko ka ba su loma ɗaya ko biyu ko uku. Sai ka ga sun dafa abincin ba su isa su ci abincin ba, sai dai a ba su raguwa.
Ƙwarai da gaske.
A kan makalla a so da yawa za ga irin masu irin CCTV,
CCTV cam.
CCTV ne ko menene, tana ɗauko misali hotunan wasu ma'aikata suna fitsari, suna sa najasa a cikin abinci. Gafata malam, da wannan ma'aikacin ta san za ta ci wannan abincin, za ta sa najasa?
Ba za ta yi ba.
To ina ganin wanda amanar rayuwarka da lafiyarka take hannun shi, ya kamata kai wasa da shi?
Masha Allah. To gaba na biyu ne wannan, Allah ya taimaka ka buɗe mun ƙofar ta.
Ka fahimce ni? Ok, na riga ne riga malam masallaci.
Ai, ka yi daidai, ka yi daidai da ya kamata.
Ko da ke malamai sun ce wai riga malam masallaci yana da kyau.
Yana shi ya dace ma.
Wai wuce gona da iri ne.
Yawwa, shi ne ba a so ƙwarai. Kafin in shiga gaban.
Na'am.
Ba labari ba, Malam Abdulrahman. Ni na sani, har yanzu na sani, zan iya kai ka inda dalili zai sa. Na san mutumin da ya yi tuƙin mota wa wani mutum har sai da ya zama gwamnan jihar da yake.
Wane ne ya zama gwamna? Shi direban ko kuma wanda aka tuka?
A'a, shi asalin dai shi ya ma gwamnan tuƙi tun kai zama gwamna ya masa Har bayansa.
Yake tuƙi har ya zama gwamna.
Wallahi da ni aka yi jana'izan direban nan da ya rasu. In ka je jana'izan, kai kanka in kana da tausayi za ka iya taimaka musu. Kuma wanda yake tuka wannan ya zo wurin aka yi jana'izar da shi, kai in taƙaice ma gidan da suke zaune iyalansa shi direban sai da aka fatattake su aka watsa su.
Haya.
Haya.
La ilaha.
Kuma da za ka tara mutumin nan ne imani bai san abin da ya mallaka a rayuwarsa ba.
Amma ba zai iya La ilaha illallah, ya kyautata ma wannan.
Ba zai iya abin nan. To kaga Yawwa, to matsalan abin da tura ke ce ma consequences, abin da ke biyo bayan shine duk mutumin da ke hidimta ma wani, to ko ya sani ko ya sani, wannan da ke hidimta mai ko dai security ne a gare shi ko kuma makasa ne a gare shi.
Gaskiya ne, ɗayan biyu ne.
Ɗayan biyu ne.
Ko ya zama security ko kuma makasa.
ko ya zama security Ko makasa ne shi. Ko makasa ne shi. Ko shi bai da niyan yayi, ana iya zuwa a influencing ɗinsa.
Sosai.
A shige shi.
Sosai Sosai.
A bashi kwangila. A cikin abin da ya kamata kai tuntuni ka wuce wurin ka gama yi mishi, wani zai zo da abin da bai kai wannan ba, sai a ba wai na ƙasa dukiya ba, misali rayuwar ma kamar yadda ka faɗa shi sai na ƙasa ta.
Ka yi.
To saboda haka duk wanda yake zaune da mutane, daga cikin abin da ya kamata a gyara a wannan babin, tunda yanzu kun faɗi matsalan duk mun ji ta kuma muna neman mafita ne. Kaga me yasa hatta rabon gado aka ce wanda ya shaida a wurin inda hali a bashi wani abu?
Idza haddal qismatu lil qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa.
Ma'rufa. Bayan an bashi ma a gaya magana mai daɗi, mun gode kaza. Irin wannan da yawan waɗanda suke ma wasu hidima, in ba a sa sai ga masu gadi ne kawai. Mutum bai da wani tsari na mutanen nan, kuma abin takaicin abin da suke nema su wadatu bai kai 1% kila abin da ka mallaka ba. Daga nan ka sallame su. Shi yasa yana daga cikin kuskure mutum ya gane masoyin shi amma ya sakaci har ya bar shi ya zama makiyinsa.
Gaskiya ne.
Kuma irin mutanen sun fi sauƙi.
Su zama haka.
Sosai.
Kai ka kaddara, Malam Abdulrahman, ba wai batun ya cutar ba. Yau kawai ai wani abun da sai ya ce baya yi, sai ya tafiyarsa. Baka fa san wala ka sa wurin shi ba, kuma dole ka rayu da wani. Dan duk wanda zai nemo ne mai hidima, to dole zai tafi da wani.
Sosai. Sosai.
Wanda mutum zai ɗauko bai san waye shi ba.
Baka san waye ba.
In ma ka san shi, wancan da ya saba da kai, ya san ka, ya gogu, ya goge wurin hidima da kai, wannan ya zo sabon yaɓe ne, sai ka koya mishi.
Gaskiya ne.
Abin da za ka wahala a kansa, baka bukatan ka wahala a kan wancan. To saboda haka yana daga cikin abu na biyu da ya kamata a lura da su. Kan lokaci ya ƙure min, bari in je kan na uku, duk da ma iya sake dawa na biyu din. Na ukun shine daga cikin abin da ya kamata duk mai hankali, ko ba musulmi ba ne, ya yi tunani a kansa don ya kyautata ma na ƙasa da shi, shine reshe kan iya juyawa da mujiya.
Sosai kuwa. Ai juyin waina.
Ba alkawari ba ne cewa za ka dawwama da arziki ko mulki har ƙarshen rayuwarka.
Sam.
Kuma baka da masaniyan shi wanda ka walakanta yau, gobe Allah ba zai sa ka ci a ƙarƙashin shi ba.
Gaskiya ne.
Al'amarin Allah ya wuce nan.
Haka ya faru a tarihi da yawa.
Da yawa. Ai ko bai faru ba, ai akwai waɗanda kake ganin suna maka hidima, wani ma ka haife shi, ya fi ka ilimi, ya yi ƙuruciya, ya goge da sanin rayuwa, amma sai ya ci a ƙarƙashin ka yake rayuwa.
Haka ne.
Shin inda wayau da riga zuwa da dabara na sawa, ya za a kai ka samu shi yana nan?
Gaskiya ne.
To duk abin da zai sa duk abin da zai sa mutum ya bar mummunan ambato a doron ƙasa, Dr.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abdulrahman, ba abin da ya dace da musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Shi ya sa daga cikin abin da ya kamata mu sani shi ne, idan har ya zama dole sai an yi zalunci, zalunci ba abu ne mai kyau ba. Kuma Allah kar ka bari a zalunce mu, kar ka ba mu damar mu zalunci.
Amin ya rabbal alamin.
Waɗannan abu, amma in ya zama lallai sai an samu zalunci ya faru, to gara a ce mutum shi aka zalunta da shi ya zalunci wani. Kuma irin waɗannan matsalolin za ka ga galibi yaron da ke aiki ƙarƙashin wani, ba za ka tar da ƙanin shi ba ne, ba lallai ne ma ka gan shi daga danginsu ba. Irin yaran nan ne waɗanda yau da za a kore su ko a zalunce su su gudu, to ƙara ganin su fa sai yau mai kumun nasu li rabbil alamin. Ranan haɗuwa da su babu yafiya a ranan.
Babu.
Babu. To wannan yana daga cikin abubuwan da yake daga cikin rashin yalwan zuciya, mutum ya zamto da cewan asalin yana cutar da wanda ke ƙarƙashinsa. Wani kuma za ka ga cewan daga cikin abin da ke haifar da wannan, ni a tunani na, Malam Abdulrahman, wallahi hadda hasada. Kai haƙuri. Me nake nufi da wannan? Wani fa ya tara, ya samu, amma gani yake kaman in ya buɗe ma wani, shi nashin lalacewa zai yi.
Subhanallah.
Kofin shi za a yi. Wallahi akwai wannan.
Sam, sam.
Ka san me yasa na ce ma haka? Na san direban da ya zo ya sa riga kyauta, ɗan shi ya bashi, ɗan shi ne ke aikin ƙarfi irin na bin mota ɗin nan, ya ɗinka masa shadda mai kyau, ya aiko mishi da shi, ya zo mai da shi, aikowa mai aka kawo mishi gida. Shi ne sai mai gidan ogan ya fito, dan shi direba ya saba sa tsofin kaya, yana fitowa sai gan shi da sabuwar shaddan nan, kuma coincident kawai sai gashi shi ma irin shaddan ya sa.
Subhanallah.
Wallahi yana shiga motan, da turanci ya yi masa magana, ce masa ya, "Who is the master and who is the slave?"
Slave?
Waye uban gidan, waye bawan?
La ilaha illallah. To shikenan.
Ka san me ya faru? Dalilin koran shi aiki kenan.
Subhanallah.
Ya ce masa, "Abincinka ya ƙare yau a gidan nan." Ya ce, "Alhaji, in kana ga Allah ka rufa min asiri, ka san ba zan yi abu na san ranka bai so ba. Yaro ne ya aiko min da shi, kuma ne maka alkawarin daga yau ban ƙara sa kayan nan." Amma wallahi sai dai kore shi, Dr. Ibrahim.
To amma shi yanzu me ya ƙarshen direban?
Ban san yadda al'amari ya ƙare.
Wannan labarin da ka bamu ya tuna min da hadithin da Al Bukhari ya rawaito daga Al-Ma'rur ibn Suwaid. Yake cewa wata rana na haɗu da Abu Dhar a Rabaza, wata unguwa ce a Madina. Sai na ga yana ya sa hulla. Idan Balarabe ya ce hulla, wato set ɗin kaya.
Kaya.
Set riga da wando ko kuma gyauto da kwarzalle, set ɗin kaya dai. Ya ce na ga ya sa tufafi mai kyau mai tsada. Bawan shi fa, shi wancan da yake cewa "Who's the master, who's the slave?" Ai kaga ƙarya yake yi, wannan mutumin ba bawan shi bane. Ma'aikaci ne, kuma talauci ne da yanayin rayuwa ya sa ya zo yana aiki ƙarƙashin shi.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ko haƙiƙa ne bawan shi ne. Sai ya gan shi da irin kayan da Abu Dhar ya sa iri ɗaya. Abu Dhar shine mai gidan, ya sa Set.
Set ɗin kayan shi complete.
Complete masu kyau. Bawan shi ma sa set ɗin kaya complete masu kyau irin na Abu Dhar. Sai Almarur bin Suwaid yake cewa, "A'a, ya na ga haka?" Sai ya ce, "Ai baka sani ba, wata rana ne muka yi zage geniya ni da wani a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rai ya ɓaci, ya zage ni, na zage shi. Fa ayyartuhu bi ummihi, sai na zage shi, na aibanta shi, na muzanta shi da mahaifiyansa." A wata riwayan dama ya ce mishi, "Yabnata sauda, kai dan bakar mace." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ya Abadhar, a ayyartuhu bi ummihi, sai ka muzanta shi da uwar shi mahaifiya? Innaka mar'un fika jahiliya, kai dai akwai gugubin jahiliya a tare da kai." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ikhwanukum khawalukum, masu muku aiki ne amma yan uwanku ne, ba bayi ba." Shi fa wannan direban ba bawa ba ne. Su bayin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yan uwanku ne.
Yan uwanku ne. To ina ga wanda ba bawan ba ne?
Ka duba, ina son kai mun mukarana tsakanin aikin wannan bawan Allah da aikin Abu Dhar.
To abin da ke bambancin su shine shi Abu Dharri yana da albarka ta addini. Kuma ka san duk alkhairi na cikin addini.
Gaskiya ne, kuma tarbiyyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din.
Gaskiya ne.
Sanin Abu Dharr da cewa Allah ne mai yi, tunasar da shi da aka yi sai goge masa wancan damuwar.
Gaskiya ne.
To shi kuma wannan nisantin shi da Allah da nisantin shi da addini shi haifar mai da wannan mummunan tunanin a kwakwalwarsa.
Gaskiya ne.
Duk da cewa Dr. Abdulrahman, idan mutum yana da lafiyayyen hankali ko bai da ilimin addini, ba zai wannan ɗabi'as ba. Zan ƙara ma misali ɗaya yanzu kana cikin magana ya faɗo min da ka kawo hadisin Abi Dharr ɗin. Wallahi na ga wani mutum, ni ba faɗa mu akai ba, da idona, har yanzu yana raye a jihar Kano. Shekaru sun zo mishi. Ɗan kasuwa ne. Muna magana da shi ya ce da ni, na gina yara da yawa da ban san adadinsu ba a kasuwa. Ya ce ana tsaka da cin duniya, ya ce sai Allah ya turo karayan arziki. Shi Mai gidan.
Shi mai gidan.
Ya ce, malam, da arziki na ya karye, kasuwar ta karye, sai na koma gida na fuskanci ibada.
Shi kenan.
To ka san me ya faru?
Ina ji.
Ya ce komawansa gida sai su yaran shi na kasuwa wanda su kuma sun ƙarfi sun ginu Sai suka rinka neman junansu, suka haɗu suka yi mitin.
Da ya kulla su.
Yana gida suka zo suka same shi. Ya ce mu, malam, yanzu duk wanda ya gani zai ɗauka na tara duniya. Ya ce amma rufin asiri ne Allah ya mu. To shine ke faɗa amin ya Rab.
Allah ya ƙara mana asiri mu ma.
To shine sai ke faɗin wannan, ya ce yaran nan da suka zo sai suka yanke, na farko dai Alhaji ya ba da wani ɗan shi mai hankali da ya natsu da shi, wanda ya san kasuwa, Za su ba da jari kuma za su goya yaron.
A goya shi.
Kaji ɗaya? Sannan na biyu, idan akwai duk 'ya'yansa da suke karatu karkata kaf karatunsu, in ma makarantar ba ta yi mishi ba a canza su, za su ɗauki nauyi har ƙarshe.
A koya mishi kasuwanci.
Na uku, suna roƙon alfarman kar ya rinka ma fitowa kasuwa, duk abin da zai ci har ya koma ga Allah su za su ɗauke shi, za su ɗauke shi.
Ya huta. Masha Allah
Ya ce mun, wallahi malam, har suturan da nake sa ba kafin 'ya'yana su yi mun, waɗannan yaran kasuwan sun mun shi. Ya ce duka sai Allah ya dawo da arzikin. Ya ce na taɓa karyewa ragas, wannan taron da suka yi shine Allah ya ƙara samu dukiya albarka ta sake dawowa, na sake dawowa da ƙarfi na.
La ilaha illallah.
To Abin tambayan shi Yawwa, to shi ma kuma uban halal ne.
Kaga wayannan ayan halal ne.
Da ya cutar da su fa, me kake tsammani?
Gaskiya ne.
Da a samu akasin haka. Don haka ina fahimtar dai wannan dama ce da ya kamata mutane mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Ko mafi muhimmancin abu, kar mu manta muna da rayuwa ta biyu. Wani zai ce na yi musu ba su gode ba, na yi sun wulaƙanta, kamar yadda ka faɗa. To Allah ne mai biya, ba dan adam ba.
Akan wakala, a cikin abin da bai wuce minti 1 ba, ina son ka wato ka yi mana summary, ka lakasa mana wato rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Anas, da irin mu'amalan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Anas, da kuma yaya za mu yi applying wannan a rayuwarmu na yau da kullum a cikin abin da bai wuce minti 1 ba in ya kai.
To abin da nake so mu gane a cikin wannan hadisi, na farko, dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa Anas kuma ya bashi kulawa shine yaro mafarin babba.
Gaskiya ne.
Saboda haka karɓan shi ya horas da shi ya zamto mutum nagari shine abin da ya kamata mu koyi da shi a cikin wannan hadisi. Abu na biyu shine haƙuri wurin gina ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da shi, sai gashi a ƙarshe mu al'ummansa hadisan da ya zauna ya kawo mana su har a tashi kiyama da su muke bauta ma Allah.
Gaskiya ne, Sosai kuwa.
Da haka kula da mai hidima da yake da baiwa yana da kyau a musulunci.
Gaskiya ne. Jama'a masu kallon mu, Yau baƙonmu kun ji irin gwalagwalan wato hikimomi da ilmomi da ya kawo mana. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Kuma kullun dama wato abin da muke buri kullun shine wa'innan ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda ya mu'amalanci na ƙasa da shi, muna kawo su ne, muna yin fashin baki game da su don mu masu magana mu amfana, mu yi koyi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu. Sannan kuma masu kallon, masu sauraron mu kuma ku amfana, ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda na saba cewa mu gudu tare ko mu tsira tare. Yan uwa masu albarka, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ban sani ba Sheikh Umar shine zai zama bakon shirin ko kuma Dr. Umar Dokaji. Duk wanda dai Allah ya kawo mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fi kullin khair, duka wanda Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana akwai alkhairi a ciki. Ni jagoran shirin a wannan lokacin suna na Abdulrahman Sani Yakubu Zaria. Haka nan bakon shirin shi ma sunan shi Sheikh Umar Shehu Zaria. Saboda haka yau kar a ce mun yi kabilanci, muna muku bankwana. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum Dakta, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fikum.
Masha Allah.
Yawa.